من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 23 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam shekara 1446. Muna cikin Suratul Hujurat. Mun karanta aya 1 zuwa 5 na wannan sura din. Za mu tashi kan aya ta 6 cikin wannan sura. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون.
Na'am.
فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Allah madaukakin sarki yana cewa, ya ayyuhallazina amanu, ya ku wayanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan fasiki ya zo muku da labari, fatabayyanu, ku yi bincike, ku tabbatar da gaskiya daga cikin magana. An tusibu, saboda kada ku auka wa ƙauman, wasu mutane, ku jiwa wasu mutane, bi jahalatin, cikin jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sannan ku wayi gari kan abin da kuka aikata kuna masu nadama. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in ja'akum fasiqun, idan fasiki ya zo kenan. Mun fahimta abin da ake nufi, idan mutumin da ake tuhumtansa ana ganin cewa mutum ne ba amintacce ba, yana iya canza magana, mutum ne wanda yake da yawan bayani, maganansa baya tabbatuwa mafiya yawa, an shaide shi yana iya yin ƙarya. To irin waɗannan mutane idan sun zo muku da labari, kar ku yi saurin ɗaukan wannan labari. Saɓanin mutumin da ya wanda aka amince masa, wanda yake amintacce, mutumin wanda yake mai gaskiya, shi idan ya zo da labari sai ku ɗauka kawai. Mun fahimci bayani? Musamman kuma idan labarin ya shafi wani. Amma ba haka ba, manzo su sallan ya sha amfani da maganan wani akan abin da ya shafi ma ibada. Wani ya zo ya ce masa ya ga wata, annabi ya ce to a sanar a ɗauki azumi. Kaga mutum da ne zai ba da labari, annabi bai ce a je a bincika mutumin nan ya ga za maganan abu nan, saboda ya yarda da mutumin. Mun fahimci bayani? Sabon manzo Allah suna sallah, mun fahimta, a wani masallaci a cikin garin Madina. Sai wani ya taho daga masallacin Annabi kuma ya yi sallah tare da annabi. A lokacin suna fuskantar Kudus ne su yi sallah, suna fuskantar yamma su yi sallah.
To sai a cikin dare aka saukar wa manzon Allah Qur'ani cewa ya koma ya fuskanci Kaaba. Wanda ya sallah da annabi, ya sallah da annabi suna fuskantar Kaaba. Yana dawowa ya samu kuma suna fuskantar tsohuwar alƙibla suna sallah. Sai ya ce gaya musu cewa na zo muku daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Wallahi manzo Allah Kaaba ya fuskanta yayi sallah, an canza alƙibla. Suna cikin sallar suka yarda da wannan maganan, suka canza matsayinsu, suka juya suka koma suna fuskantar Kaaba. Kaga maganar mutum ɗaya ne. Mun fahimta? To amma in dai mutumin da akwai alaman nifaƙa, mutum ne wanda yake akwai annabimanci tattare da shi, mutum ne wanda yake akwai alaman ƙarya da kuma fasiki, to wancan mutumin idan ya zo da labari kar ka yi saurin ɗauka, musamman in ya kawo maka labari akan wani. Wannan ana samun sa ne idan har an fi samun sa ne akan waɗanda Allah ya hore musu, ko ta ɓangaren mulki ko ta ɓangaren dukiya, inda ya tara waɗanda suke ƙarƙashinsa da yawa. To an rinƙa kawo masa maganganu kenan, ƙananan maganganu babu iyaka akan waɗanda suke tare da. Saboda haka irin wannan in mutum ya zo ya ce maka wai ne ya yi kaza ko wai ne ya ce kaza, ka bincika, kar ka yi saurin ɗaukan hukunci. Da zaran wancan ya zo sai ka ƙi masa magana, ka yi fushi da shi, ba an ce min ka ce kaza ba, wa ya gaya maka? Sai in baka faɗa ba za a faɗa ne? Kai ba ka son ka faɗa wanda ya faɗa. Kaga kai kuma sai ka ɗaura ma fasikin gindi, alhali kuma tana yiwuwa shi ma bai faɗa ba, bai san maganan ba. Kai wannan kaga ka cutar da shi. Ran da abin ya zo ya bayyana cewa shi yake da gaskiya kuma sai kai ta yi nadama, ka koma kana ba shi haƙuri. To gudun kar hakan ya faru sai Allah ya ce ka yi bincike. Da zaran labari ya zo maka ka bincika. In mutum ya ce wai ne ya yi kaza ko wai ne ya ce kaza, sai ka ce to na ji. Sai ka kira shi ka tambaye shi, na ji labarin ka ce kaza, me ya faru? In ya ce bai ce ba, to shi kenan, dama fatan ka kar ya ce bai ce din ba, bar shi haka. In yana faɗa ka aiwatar zai zo ya bayyana. Mun fahimta? Amma ka tsaya haikan ka ce a lallai ka faɗa, to wannan dama kana son ya faɗa kenan don ka nemi yadda za ka yi ka musguna masa. Mun fahimta? To Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in. Yana daga cikin kyawawan ɗabi'ar mutum baya yanke hukunci sai ya saurari ɗayan ɓangare. Da zaran an kawo maka labarin wani ya ce maka kaza, to ba za ka yanke hukunci ba sai ka ji bakinsa. In baka ji bakinsa ba ka yanke hukunci, ka zalunce shi, ko ka sa shi a zuciyarka kana kallonsa da shi, ka zalunce shi. Abin da ya fi shine ka kira shi ka tambaye shi, na ji ka ce min abu kaza, ko kuma ma ka kira shi, ka kira wanda ya kawo maganan, ka ce abu kaza, ka aikata kaza, ni kan ban faɗa ba ko ban aikata ba, to wai ne ba kai ka ce min ya ce kaza ba? Ya maimaita a gabansa. In kai kama susa kai, to ka san akwai matsala. Dama shine ko kuma ya fara kallon kan fanka da sauransu gefe gefe, to akwai matsala. Kuma za ka iya ganewa, ko kuma yana zuwa ido yana musu, za ka gane duka wannan mutum maƙaryaci yana iya yin haka. Amma da zarar ya ce haba kar ka abun nan mana, muna tare da ni da kai da wai da ka yi abu kaza, sai a kira wani ya tabbatar, shikenan kaga wancan musunsa ba zai tsaya ba kenan, ba zai kuma sake yi ba. Shi kuma wannan in gulma ne yayi, kaga da kayi masa haka gobe ba zai ɗauko gulma ya kawo maka ba, an zauna lafiya. Mun fahimta? Allah ya ce fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala, kar ku ji wa mutane ko ku cutar da mutane da ainihin rashin sani. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, za ku wayi gari kuna masu nadama akan abin da kuka aikata. Allah ya ce wa alamu, ku sani, anna fikum rasulallah, a cikin ku akwai manzon Allah. Law yuti'ukum fi kasirin min al-amri, da annabi sallallahu zai biye muku cikin mafiya yawan al'amuran ku, la'anittum, da kun fuskanci matsala. Mun fahimta? Walakin Allah habbaba ilaikum al-iman, sai dai Allah ya sa muku imani a cikin zukatanku, ya sa muku son imani, wa zayyanahu fi qulubikum, sannan ya adanta shi a cikin zukatanku. Wa kariha ilaykumul kufra, sai Allah ya sa muku kin kafurci, wal fusuqa, da kuma fasikanci, wal isyani, da sabon Allah. Sai zamana kuna son imani, duk wani abu na aikin imani sai ranku yana so.
Sai ya zama duk abin da kuma aiki ne na sabon Allah ko na fasikanci ko na kafirci, sai ya zama na ranku kuma baya so. Wannan Allah ne ya adanta shi a ran a zukatanku, kuma Allah ne ya sa muku wannan so ne. Mun fahimta? Allah ya ce ula'ika, masu irin wannan siffa, humur rashiduna, su ne waɗanda suke shiryayyu. Allah ya sa mu cikin su. Fadlan min Allah, ya ce wannan baiwa ne daga Allah, ka samu kanka cewa kana son biyayya wa Allah, kana ƙin saba ma Allah, to wannan kyauta ne daga wajen Allah. Sai wanda Allah ya zaɓa ya so shi da wannan rahama yake bashi wannan. Wa ni'ima, kuma ni'ima ce daga Allah. Wallahu alimun Hakim, lallai Allah mai masani ne, hakimun kuma shi mai hikima ne. Na.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah madaukakin sarki ce wa in ta'ifatani minal mu'minina, idan an samu ɓangarori guda biyu cikin mu'minai, iktatalu, suna faɗa, suna yaƙan juna, fa aslihu bainahuma, ko kuma wa'anda abin bai shafa ba, ku mu'minai ku sulhunta tsakaninsu. Nan samu mutum biyu, musulmi ne da musulmi, suna faɗa, to kai in ka same su ka gera tsakaninsu, ka sulhunta su. Mun fahimta? Fa in bagat idahuma alal ukra, bayan kayi sulhun an daidaita, in ɗayan ɓangaren ya sake za kai ma ɗayan farmaki da zalunci, to faqatilu lati tabghi, da kai da wanda aka kai farmaki ku haɗu sai ku yaƙi wannan da ya yi zalunci ɗin, hatta tafi'a ila amrillah, har sai ta koma kan umarnin Allah. Fa in fa'at, in dai wannan ɓangaren sun koma kan umarnin Allah, fa aslihu bainahuma bil adli, sai ku sulhunta tsakaninsu da adalci, wa aqsidu, kuma ku yi adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin, lallai Allah yana ƙaunar masu adalci. Wannan ya faru ne tsakanin Abdullahi bin Salul. An zo, manzo sallan ya zo, sai ya zo da ainihin jaki, to sai ya fara toshe hancinsa, wai yana cewa jakin annabi yana ware da sauransu. Sai wasu kuma masu kishin annabi suka ce ai fitsarin jakin annabi ƙanshinsa ya fi turaren da ka sa ma a jikinka. Masu kishin Abdullahi bin Ubay bin Salul su kuma sai suka, don me za a zagi shugabansu? Su ma sai suka reacting. Wayannan irin abin da yake faruwa dai tsakanin maluma a yanzu nan. In an taba wannan malami, ɗaliban sai ce don me aka taba malamin? Sai da uku a shari'ar abin nan. To in hakan ya faru, mun fahimta, an ce ai sulhun ta tsakani, shine Allah sai ya saukar da aya yake ce in da'ifatani minal mu'minin, sai aka ce da ma su bangarori guda biyu duka sai Allah ya kira su mu'mini. To in dai Allah ya kira su mu'mini, kaga babu wani abu da zaka ce kana ainihin kafurtar da ɓangare ka bar ɓangare, dukkan su mu'mini ne. Wanda ke gwada mana cewa a sai kenan faɗa tsakanin musulmi da musulmi, duk da cewa annabi ya kira shi kafurci, amma baya ɗaukan ma'anan kafurci, baya fidda mutum daga ainihin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sibabul musli fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, yaƙansa ko kashe shi ko fada da shi kuma kafurci ne. Mun fahimci wannan? To sai gashi Allah ya ce musulmai guda biyu suna yaƙan juna, kuma Allah ya kira su mumine. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. A sai kenan kashe musulmi baya mai da wanda ya kisan kafiri. Mun fahimta? Ya aikata sabo ne babba, amma kuma ba za a kira shi kafiri ba, don Allah bai kira shi kafiri ba, Allah ya kira shi mumini. Wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma.
Nan samu ɓangarori guda biyu cikin muminai suke yaƙan juna, suke kashe juna, fa aslihu bainahuma, ku sulhunta tsakaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce izal taqal muslimaini bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi nar. In musulmai biyu sun haɗu da takubansu, wanda ya kisa da wanda aka kashe duka 'yan wuta ne. Mun fahimta? Amma annabi ya kira su mai musulmai. Mun fahimta? Annabi bai ce kafurai ba, ya ce musulmai. Idan musulmai guda biyu, a sai kenan kashe musulmi ko faɗa tsakanin musulmi da musulmi, ko da ko zai kai kisan kisa, to wannan ba zai fidda mutum daga ainihin addinin musulunci ba. Shine fahimta wanda yake fahimta ingantacciya, kuma shine aƙida na magabata a kansa. Mun fahimta? Har haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin Alƙur'ani, ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata. Haka Allah ya ce, bai dace ba shi mumini ya kashe mumini sai da kuskure. Ya ce mumini ya kashe mumini, Allah ya kira shi mumini kuma ya ce ya kashe mumini. So kaga sai kenan duka nasosin Qur'ani da hadisan Annabi suna tabbatar da cewa kisan kai ba zai zama kafurci ba, sai dai yana daga cikin manya-manyan zunubi wanda shi ma yana jawo a maka abin da kai ne. Mun fahimta? Kasantuwar cewa kabira ne, yana da haddi, baya nuna kuma wanda ya yi shi ya kafurta. Mun fahimta? Da yake nan. Sannan Allah madaukakin sarki ce idan aka samu ɓangarori guda biyu din suke faɗa da juna, to ku musulmai abin da yake wajibi a kanku, fa aslihu, umurni ne a nan, ba sai ba ka koma gefe ba ka ce ina ruwana, ina ruwana, tunda wayannan suna faɗa da juna su yi tahi. Idan Izala da Izalan Kaduna suna faɗa, yan dariƙa su ce ku je ku ta yi. Inda yan dariƙa da ainihin wayannan suna faɗa, wayannan su koma gefe ai ta yi. To ba haka ba ne. Ba bi karantarwan Alƙur'ani ba. Ku da kuke gani kuna mori, kuna jin daɗi, kuma wata rana kuma zai zo. Saboda haka abin da Allah kan ya ce fa aslihu bainahum, ku kira ɓangarorin kowane guda biyu a zauna, me ke faruwa, bai kamata ba, menene aka yi maka, me korafinka, me kaza, to kai ka daina, kai ma ka daina, sai a zauna lafiya. Mun fahimta? Babu abin da ya kai haɗin kai. Musulunci ba za ta samu ƙarfi ba sai da haɗin kai. A duk lokacin da aka samu rarrabuwa tsakanin musulmai, to kuma fa ƙarfi ya tafi kenan. Da zaran an kawo wani saɓani da ɓangaranci da rarrabuwa, to za a yi rauni ne, kuma za a yi, in an yi rauni kuma ƙarfi ya tafi, an zama kaman ya kaman abun nan ne kawai, kaman kumfa ne kai, watsewa za a yi. Iska kawai zai iya kaɗe mu gaba ɗaya. Mun fahimta? To abin da aka shar'anta mana a lokacin da aka samu ɓangaren guda biyu ɗin, a yi sulhu. Mun fahimta? Haka kuma ko da mutane guda biyu ne ba sa jituwa da juna, wajibinmu mu sulhunta. Idan ka sulhunta kana da lada. Annabi sallallahu ya faɗa cikin abun da za a rubuta maka ladan sadaka, shine ya ce min an ta'dila baina rajulaini ko ka shirya tsakanin mutane guda biyu, ce sadakatun sadaka ne. Ka samu mutum biyu ba sa jituwa, ka yi magana ka shirya tsakanin su, ladan sadaka ne. Kai har musulunci ya ɗaga kafa ma cewa in ma ya kama sai ka sa ƙarya kamin su shiryu, babu laifi ka yi ƙarya ɗin don su shiryu ɗin. Shiryuwansu da haɗin kai ɗin ya fi amfani sama da ƙaryan da za ka yi ɗin. Mun fahimci wannan? Da saboda haka sulhu wajibi ne al'ummar musulmi su rinƙa sa baki ana sulhunta tsakanin ɓangarori na musulmi da suke samun matsala. To sai da aka zo aka zauna aka yi sulhu, aka tabbatar yanzu kan kowa ya gamsu, ya gamsu, an watse, sai ɗayan ɓangaren sai ya zaga kuma ya tsokani ɗayan. To idan ya zaga ya tsokani ɗayan, shine Allah ya ce fa in baghat idahuma alal ukhra, in ɗayan ya koma ya zalunci ɗaya, ya tsokani ɗaya, fa qatilul lati tabghi, ku haɗu ku yaƙi wannan da ta yi zalunci ne. Da aka zo aka shirya aka watse, sai ɗaya ya zagaya ya sake kuma tsangwaman wancan, ya sake kuma yana zaluntan wancan. To Allah ya ce to mu haɗu gaba ɗaya mu yanke ma wancan da ya zalunci na hukunci. In ya kama tara za a yi, in ma koransa a gari, in ma duk hukuncin da za a yi, ya zama na shi za a yi wa hukunci, ba kuma wanda aka zalunta ɗin ba. Mun fahimta? Allah ya ce faqatil lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Ku yi ta yaƙansa Har sai ya yadda ya koma kan umarnin Allah. Umarnin Allah shine sulhu ɗin. In ya koma kai, to shi kenan. Fa aslihu bainahuma, ku sulhunta tsakaninsu, bil adli, da adalci, wa aqsidu, kuma ku yi adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin, lallai Allah yana ƙaunar masu yin adalci. Akwai bayani na abin da ya shafi luga a ciki. Allah ya ce wa in ta'ifatani, ta'ifatani tasniya ne ko, minal mu'minina, sai ce iktatalu. Kaga idan ya kamata tasniya ne, sai ya zama mai iktatala. Mun fahimta? Su ne biyu kenan. Fa aslihu bainahuma, sai aka koma kan tasniya. Iktatalu jam'i, ta'ifatani tasniya, bainahuma tasniya. To shine malamai suka ce iktatalu ana magana dangane da ma'anansu kenan jama'a. Wancan tasniya kuma yana tafiya da bil ibrati ila lafzi, tunda lafazin da'ifatani shi yasa aka zo bainahuma, sai aka ringa kawo tasniya. Amma kuma maganan cewa jama'a ne na muminai suke yaƙan juna, ko da ko ɓangare ne, ai adadin su ya fi mutum biyu ai ko. To wannan shi yasa aka kawo maganan iktizalu din. Wallahu ta'ala alam. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa, ku sani muminai yan uwa ne, kadai yan uwa ne tsakanin su, ma'ana babu wani ɗan uwantaka banda na musulunci, shine na imani. Fa aslihu baina akhwaykum, saboda haka ku sulhunta tsakanin yan uwanku. Ma'ana yan uwantaka ta addini ta fi ƙarfi akan yan uwantaka na jini, saboda yan uwantaka na jini kuna iya rabawa idan har addini ya raba ku, amma yan uwantaka na addini ya haɗa ku, babu kuma abin da zai raba ku. Mun fahimci wannan? Sai ce fa aslihu baina akhwaykum, ku sulhunta tsakanin yan uwanku, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, ko la'allakum turhamun, saboda za ku samu rahama na Allah subhanahu wataala. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان. ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
Na'am. Ga wata ɗabi'a kuma da Allah subhanahu wa ta'ala yake jan hankali mu zuwa gare shi. Yace ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la yaskhar qaumun min qaumin, kar wasu mutane su rinƙa yi wa wasu mutane izgili saboda bambancin matsayi. Kai kana da hali, ni bani da shi, ka rinƙa ƙasƙantar da ni, ka rinƙa gaya min maganganu, kana hararana, kana rena ni. To wannan Allah ya ce kar ka yi haka. Ko kai ɗan sarauta ne, ni kuma talaka ne, ko kai kana da ilimi, ni bani da ilimi, sai zamana wannan ya sa kana ta mai da ni ni kafuri ne, ko ni ja, kana ta gaya min maganganu na izgili da makamantansu. To wannan duka Allah subhanahu ta'ala ya hana yin izgili tsakanin mumini. Akwai buƙatan girmamawa ne tsakaninmu da mutuntawa, saboda baka sani ba, yana yiwuwa wanda kai kake ganin a ganin ka kafi shi har kana masa izgili, ya fi ka daraja a wajen Allah, don abu ne na ɓoye na gaibi. Mun fahimta? To shi yasa ya ce la yaskar qaumun min qaumin, kar a samu wasu mutane su zamana suna izgili wa wasu mutane, asa an yakunu khairan minhum, ta yiwu wa'annan da ake wa izgili din su fi alkhairi a kansu a wajen Allah subhanahu wataala. Sai ce wala nisa'un, haka kuma mata ma kar su kasance suna izgili min nisa'in wa wasu mata, asa an yakunu khairan minhunna, ta yiwu su ma matan da ake wa izgili din su fi masu yin izgili din alkhairi da daraja a wajen Allah. To abin tambaya a nan, tsakanin maza da mata su waye suka fi wannan? Eh?
Ka zo a rinka ganin kayan da ka sa, kana wucewa a kama magana. Suwa suka fi yawa? Eh? Ƙur'ani dai ya nuna mata suka fi. Saboda aka ce la yaskhar qaumun, kada jama'a, cikin jama'a a samu masu yin izgili wa wasu jama'a. Cikin jama'a na akwai mata ko babu? Sai Allah ya sake ware mata kuma. Me yasa ya ware? Don emphasis, don ya sake nuna muku cewa mata su suka fi yin wannan, aka ware su aka sake jaddada magana a kansu. Shine zikrul khasi ba'da al'am kenan. An ambace su cikin game gari, sannan aka sake ware musamman ku mata, kar wasu su rinƙa yi wa wasu. Mun fahimci bayani? Saboda sanin su da irin wannan. Da wuya mata su haɗu ɗaya ta wuce ba su fara tattaunawa akan kayan da ta sa ba, da takalman da ta sa, da waye. Wanda kai namiji damuwan kanka ma har ka wuce baka san kalan kayan da wani ya sa ba ma. Yaushe kake da lokacin sanin wani nau'i kwalitin kaya waye? Dai ɗaya ne a cikin maza masu yin haka. In ka ga masu yin wannan bai da wani sunan ƙila ma bai yi aure ba. Amma wanda cefe nake gabansa ina zai tuna wa'annan abubuwan? Mun fahimta? Yawwa. To amma su mata da wuya ne ba su fara lissafin ɗan kunne daga sama, ɗan kunnen mace da kayan da ta sa da ta, da wuya. Mun fahimta? Kuma da wuya ka samu mace tana aure da wani hamshaki ba ta rena wanda wasu ba. Ɗaiɗaya ne cikin mata. Mijinta kwamishina, mijinta memba, mijinta senata. Haba. In ta zo wucewa mota sai kowa ya bada hanya sai ta wuce farko. Saboda haka suna da irin wannan. Wannan ɗabi'ar su ne, shine Ƙur'ani ya sake jaddada a kansu. Wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna. Ban haka kuma mata kar su zama su ma masu zolaya da izgili wa mata, tana yiwuwa su zama su ɗin su fi alkhairi minhunna a sama da wa'ancan ne. Mun fahimci wannan? Sai Allah subhanahu wataala sai ya sake cewa wala talmizu anfusakum, kar ku ringa aibata kawunanku, kar ku ringa aibata kawunanku. Abu kaɗan ku ringa faɗin aibin mutum. Mun fahimta? Ka ringa zagin mutum, kana faɗin laifinsa, kullum kai kana ƙoƙarin ɓata mutum. To Allah ya hana wannan shi ma mummunan ɗabi'a ne. Mun fahimta? Mummunan ɗabi'a ne. Ko da ko ka ga mutumin nan ya yi wannan abin. Mun fahimta? Duk idan har kana ɗabi'arka ne duk abin da ka ga mutum yake yi sai ka ta fallasa shi, ka aibata shi, to da wuya ka mutu Allah bai jarrabe ka da irin wannan abin ba. Mun fahimci wannan? Saboda haka abin da ake so tsakanin musulmi da musulmi, in ka ga ɗan uwanka yana yin wani abu wanda bai dace ba, abin da yake tsakanin ku shine nasiha. Ka same shi sai ka yi masa nasiha. Mun fahimta? Allahumma sai dai in abin yana iya shafan al'umma, to wannan zaka iya bayyanawa saboda al'umma su ɗauki izina su kiyaye, saboda kuma kar abin ya lalace. Amma ba haka ba, to ba daidai ba ne ya zama na kai buƙatan ka kullum ka rinƙa aibata mutum, ka bayyana laifinsa. Wasu suna da irin wannan ɗabi'a. Mun fahimta? Ba sa kyautata wa mutane abu na duk komai nasu su ga aibin mutum kai kuma su je su yaɗa. Allah ya ce wala tanabazu bil alqab. Sannan kuma ga wata ɗabi'a kuma Allah ya hana, kar ku rinƙa jifan junanku da wasu munanan sunaye. Al alqab laqabi ne, jam'u laqabi. Mun fahimta? Munanan sunaye ku rinƙa jifan ɗan uwanku da su. Kar ku yi haka. Idan mutum ya san ga sunan da ɗan uwansa musulmi bai so a kira shi da shi, to kar ka kira shi. In kuma sunan da ake kiransa suna ce wanda yake ya suna ne na kafurci, suna ne wanda shari'a bata yarda da shi ba, to kai kar ka kira shi da wannan suna ne. Wani ba damuwansa ba ne ka ringa kiransa Iblis, to kai kar ka kira shi ko da ko yana son ka kira shi. Wani ba damuwansa ba ne ka kira shi Fir'auna, to kai kar ka kira shi ko da haka din ne. Mun fahimta? Yawwa. Wani za ka samu ana kiransa Basamude, Ƙila baya so, tunda baya so ka bari. Duk abin da mutum baya so ka kira shi da shi, kar ka kira shi da shi, ka kira shi da sunansa da aka yanka masa. Mun fahimci bayani? To Allah subhanahu wa ta'ala ce bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman. Yayi muni sunan fasikanci bayan mutum ya riga ya yi imani. Mutum mumini da sunansa, sunansa Muhammad, sunansa Ahmad, sunansa Abubakri, sunansa Umar, Usman, ka zo kana kiransa da wani suna, suna na kafurai, suna na fasikanci. Eh, mun fahimta? To wannan ana irin wannan yayin wasu matasa suna tashi tashi da yin wannan, sai sun ga mutumin da ya zama na ɗan iska makura, sai ya zo mutum ya ce yana ɗaukar sunansa, a sa mar sunansa Mugambo, a sa sunansa waye waye, a ɗebo suna irin sunayen yan fina-finai, yan iska, kururuwa, waye waye. Saboda wannan irin wannan Allah ya ce to wannan suna in yayi muni bayan mutum yayi imani. Kullum ka zaɓa ma kanka suna, ka yarda a kira ka da sunan da aka yanka maka. Sannan suna da kake ganin nan yana da alfanunsa, yana canja ɗabi'ar mutum. Idan ana kiran mutum da wani suna, wani lokaci ɗabi'unsa zai canza ya bi suna. Da an ce suna linzami ne ko? Idan mutum kaga ana kiransa da sunan wani boss, to zai yi ƙoƙari takunsa kamar na boss, maganansa kamar na boss ɗin, rashin kunyansa irin na wannan boss. Me ya kawo shi yin wannan? Saboda an naɗa masa sunan wannan boss ɗin. Mun fahimta? Saɓanin da an sa mara suna na wani shehin malami ko wani sahabi, za ka yana ƙoƙari shi ma ya yi dressing irin na wannan malami ko na kaza. Mun fahimta? Wani za ka samu ana sa masa suna na mutumin kirki, kuma sai ka ga ya ɗauki ɗabi'un mutanen kirki ne. Saboda haka ba daidai ba ne. Haka kuma mu iyaye mu tsaya, in mun ji ma ana kiran ɗanmu da wani suna wanda bai dace ba, mu hana. Mu ja hankalin yara saboda a kauce ma dukkan abin da sunan yake iya jawo. Allah ya ce wa man lam yatub, duk mutumin da bai tuba daga abubuwan da muka faɗa na bayan nan ba, daga ainihin izgili, daga ainihin aibata mutane, daga ainihin jefa mutane da munayen sunaye, Allah ya ce fa ulaika humuz zalimun. To lallai wa'annan su ne azzalumai, Allah kuma zai kama su da zaluncin da suka yi. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Na'am, ga wasu dokoki kuma har ila yau. Dama na gaya muku suratul Hujurat sura ce wanda yake saita ɗabi'a ko? Yauwa. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhann. Ya ku wanda suka yi imani, ku nisanci dewa daga cikin zato. Inna ba'da zanni ismu, saboda wani sashi na zaton zunubi ne. To zato shi ma an haramta wa mumini. Zato guda biyu ne, akwai kyakkyawan zato, akwai mummunan zato. Wanda aka haramta din shine mummunan zato. Kullum ka zama kana kyautatawa mutane zato, kullum ka kyautatawa Allah zato. In ka munanta wa Allah zato, to zai barka ta ɓangaren zaton da kai. Idan za ka roƙi Allah kana zaton Allah ba zai amsa maka ba, zai barka ba zai amsa maka. Idan kana roƙon Allah kana zaton Allah zai amsa maka, sai Allah ya amsa maka. Saboda ya ce min in ana inda zanni abdi bi, ni ina duk inda bawa na ya zace ni. In ka zace shi da alkhairi to haka ne, in ka zace shi saɓani haka haka ne. Mun fahimta? To saboda haka kai ne yanzu remote na juya al'amarin ka yake hannunka, Allah ya barka da shi. In ka gera sai ka ga ya gyaru, in ka juya shi negative zai zama negative ɗin ne. Mun fahimta? Za ka shiga harkar kasuwa ne, sai kana zaton za ka yi nasara, ba za ka yi nasara ba, to sai ka shiga ba za ka yi nasara ba. Amma kana da kyakkyawan zaton za ka yi nasara, sai ka yi nasara. Saboda haka duk lokacin da za ka yi abu, ka kyautata zato tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala.
To haka kuma mutum ɗan adam shi ma, ka kyautata masa zato, kar ka munanta masa zato. Duk wani abu da kaga ya faɗa, in ya yi kuskure, sai ka ɗauke shi a matsayin kuskure ne ba da niyya ba, amma ba wai ka ɗauke shi cewa da gangan yayi ba. Ko kuma an ka gan shi ya aikata wani abu, sai ka nema masa mafita na alheri, ba ƙoƙarin kake za ka yi ba saboda ka sama masa ainihin mafaɗa, mummunan waje kenan. Mun fahimta? Yanzu za ka samu wani zai zo ya wuce da mota, yana ɗauke da mace a bayan mota. Abun da za ka kyauta masa da shi ne, ƙila wannan macen ba ta da lafiya, ya taimaka mata, ƙila kaza, ƙila kaza, ƙila kaza, irin waɗannan mafitan za ka samu. Amma wani zai bi ne yana leƙawa ina zai je da wannan matan kuma. Eh, yadda ake ganin sa mutumin kirkin na ya fara fita da mata, kaga already ya riga ya yanke hukunci. To wannan zato ke. To in ɗabi'ar mutum ne haka ne, kullum in abu ya faru za ka ga yana fassara shi irin negative hakan nan, baya fassara shi ta ainihin abu na alheri. Da zaran ya ganka misali kawai da babur, abun da zai fara tunanin wa ya baka aro, wai shi ba zai iya tunanin ka za ka iya mallaka ba, sai dai ya tuna wa ya baka aro, babur na waye ya karɓi aro. Mun fahimta? Ko wa ya bashi babur ne oho, shi wai ba zai iya kyautata maka zaton za ka iya samu ba. Eh, to haka mutum yake. To irin wannan ɗabi'an shine aka hana. Mun fahimta? Duk abin da ka ga mutum, ka kyautata masa zaton zai iya mallaka. Eh, duk abin da ka ga mutum ya faɗa, ka kyautata masa zato in abu ne mai kyau. Kar ka ce a wannan ya faɗi ne saboda ganin wai ne. Eh, ka duba ya yi wani abu saboda a to ba mai gidansa yana kusa ba, dole ya yi. Kaga already kai kana munanta masa zato, wai ba zai yi wani abun kirki ba sai saboda a gaban wani. To wannan duka mummunan zato ne. Amma abin da ya kamata ka kyautata masa zato shine duk abin da ya yi, a to ai dama wannan mai ƙoƙari ne, ai zai iya yin fiye da haka ma, zai yi kaza, zai yi kaza. In bai samu ya yi ba kuma, ka kyautata masa, a wani uzuri ne ya hana shi. In mutum bai zo ba a lokacin da ake buƙatar zuwansa, bai zo ba, kar ka ce a to dama na sani ba zai zo ba ai, eh, na sani ba zai zo ba ai. Kana yanke hukunci akan abin da baka sani ba. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala ce zunubi ne, zunubi ne shi zato. Eh, saboda min annabi ya ce zato shine mafi girman ƙarya. In kana neman ƙarya da yafi girma shine zato. Saboda haka mu kiyaye zato, Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Sannan abu na biyu ya ce wala tajassasu, kar ku bibi sirrin mutane kuma ku fallasa. Eh, kai ko ne kana bibiya, kana harara, ka ji, ka kwantar da kunninka kana jin me suke faɗa. Kai kaman kayi bacci a sai baka yi bacci ba, ka ji me ake cewa. Eh, da zarar mutum ya ajiye waya, ka ɗauka ka buɗe ka ga wani irin communication ya yi. Kai ne kana bin sirrin mutane, shine tajassas. Mun fahimta? Bibiyar sirrin mutane shi ma haramun ne. Eh, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tajassasu, kar ku binciki mutane, kar ku bibiyi sirrin mutane. Ka ce kana ganin wani yana da wannan ɗabi'a, kana dawowa kana riƙe da leda, me kuma a cikin ledar nan? Ka sa a cikin baƙin leda ne ka daure ko yana tambayar me a ciki. To ka riƙe hannu mana in kana son dama kowa ya sani kan abinda ka saya ka ɓoye ka riƙe, wai wani yana tambayar ka me a ciki, yana buƙatan ya sani. Mun fahimci bayani? To irin wannan bibiyan duka ba a so. In kaga mutum yana ƙoƙarin rufe abun nan sirrinsa, ka bar shi, ka bar shi da sirrinsa, kar ka tambaya. Mun fahimta? Akwai abun da ya faru da Anas bin Malik. Lokacin da ya kamata Anas ya dawo gida, bai dawo da wuri ba wajen mahaifiyarsa. A sai manzo su sallan shi ya aike shi wani buƙata. Yana dawowa sai ita uwar take ce masa, ya aka yi ka zauna yau ka yi lattin dawo? Sai Anas yake ce ai manzo Allah ya aike ni wani buƙata ta sani. Sai ta ce me buƙatar? Ta ce a ba zan gaya miki sirrin annabi ba. Sai ta ce eh, gaskiya ne, kar ka yadda ka gaya wa kowa sirrin kowa ballantana na annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? To kaga ba a bayyana a tona asirin mutum, ballantana har ya kai ka kai bibiya. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin da matarsa ta zama bazawara, yarsa Hafsa ta zama bazawara, Sayyidina Umar yana son Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ya aure ta. Sai ya tinkari Sayyidina Usman, ya ce wa Sayyidina Usman, ga Hafsat, in kana buƙata in aurar maka ita. Ya ce to ba ni lokaci, bari yi shawara. Ya je shawara, ya dawo, ya ce kai, ba na gani yanzu zan iya ƙara aure, yanzu ba na buƙatar abu. Sai abun ya da bai ji daɗi ba a ransa, abun ya dami Sayyidina Umar. Sai ya shiru. Ya je tinkari Sayyidina Abubakar, ce ga Hafsat, in kana buƙatar in aurar maka ita. Abubakar ya ce to na ji. Bai ce ƙala ba, ya juya ya tafi. Sai ce ai yanda Sayyidina Abubakar ya yi ma ya fi masa zafi sama da wanda ya gaya masa gaskiya. To sai daga baya sai Annabi sallallahu ya zo ya nemi auren Hafsat, sai aure Hafsat. Bayan Annabi ya auri Hafsat, sai na Abubakar ya dawo yake ce ko ka ji haushi na lokacin da kai min ofarin Hafsat na kin ce maka komai? Sai ce a gaskiya na ji ba daɗi. Yace to saboda na ji manzon Allah ya ambace ta ne yasa na ce bari in saurara in gani, in manzon Allah bai aure ta ba da zan aure ta, amma tunda manzon Allah ya aure ta shi kenan, bana abun ba yanda na iya, amma kuma abu ne sirrin Annabi ne, ba zan gaya maka. Mun fahimci bayani? To haka ya kamata mu kasance, amma ba wai mu ne muke bibiyar sirrin mutane mu tona ba. Duka wannan ɗabi'a ce mara kyau, Allah subhanahu ta'ala ya haramta shi. So ɗabi'a na gaba sai ce wala yaktab ba'dukum ba'da, kar sashin ku su rinƙa yin raɗa wa sashi. Ghiba, ghiba shine raɗa, cin naman mutum kenan ko faɗin magana nan akan mutum a bayansa da abin da mutumin in ya ji ba zai so ba, shine raɗa ne. Ka rinƙa faɗan wani abu akan mutum wanda idan har yana nan ba za ka iya faɗa ba, ko kuma idan ya ji ka san ba zai so ba, to shine cin naman mutum kenan. Mun fahimta? Wani sahabin Annabi sai ya tambaya Annabi, ce to ya kuma abin da nake faɗan ya tabbata halinsa ne fa, yana da abin? Sai ce ai yana da halin ne ma kai raɗansa, ai in bai da hali ka ai ka ƙirƙira masa ƙarya kenan, qad bahantahu, haka Annabi ya ce. Mun fahimci wannan? Saboda haka cin naman mutum shi ma haramun, yana daga cikin manya-manyan zunubai. Allah subhanahu ta'ala ya haramta, kuma mummunan ɗabi'a ne. Saboda munin ɗabi'an ne Allah ya kamanta shi kaman cin gawar mutum. Mun fahimta? Don Allah ya ce ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayitan, shin ɗayan ku zai so ya ci gawan ɗan uwansa a matsayin mushe? Na farko dai naman jiki na mutum, na biyu mutumin kuma ɗan uwanka, na uku kuma ba an yanka ba, mushe. Mutum ɗayan ku zai so haka? Sai ce fakaritum, saboda haka tunda ba za ku so ba sai ku kyamace shi, ya kar ku yi. Saboda haka ba daidai ba ne ka yi maganan wani a bayansa, ba daidai ba ne. Duk abin da kaga za ka faɗa, sai dai in za ka yabe shi ne a bayansa, wannan wani abu ne daban. Amma duk abin da ka san in ka faɗe shi idan ya ji ba zai ji daɗi ba, ko kuma a halin kana faɗa in ya ɓullo za ka yi shiru, to kar ka faɗa. Yawwa, kuma ka ga abu ne wanda yake da ƙwarjini, ko da ko mai girman ka idan kana magana mutum ne yana fiti ɓullowa, za ka ga za ka rikice, ko ka daina magana ko kuma ka fara tsumbatu da makamantansa ne. To daga nan ka san cewa abin da kake yi ba daidai ba ne. Saboda haka shi ma ɗabi'an raɗa haramun ne, Allah subhanahu ta'ala ya haramta. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha tawwabur rahim, lallai Allah mai yawan tuba ne kuma mai karɓan tuba ne, rahimun kuma mai jin ƙai. Na'am.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Na'am, Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, lallai mu muka halicce ku, min zakarin wa unsa, daga maza namiji da kuma mace, shine Hawwa'u da kuma Annabi Adam da kuma Hawwa.
Waja'alnakum shu'uban, sai muka sa ku dangi daban-daban, wa qaba'ila, ƙabilu daban-daban, lita'arafu, don ku gane juna. Aka sa Bafulatani, aka sa Bare-bari, aka sa Bahaushe, aka sa Inyamuri, aka sa waye-waye. Kowa idan ya gani zai san ƙabilarsa, zai san danginsa. A cikin ma Hausawan kowa ya san yaran gidansa, ya san zuriya. Duka wannan Allah ya yi shi ne saboda mu gane junanmu. Mun fahimta? Malamai suka ce la litafakharu, ba wai saboda ku yi alfahari ba. Nan kuma ana kore mana ɗabi'a na alfahari ne. Kai mutum ne, ni mutum ne, amma sai in ga kamar na fi ka. A'a, ba daidai ba ne in rinka alfaharin cewa ni na fi ka. Ko da ku akwai wani abu da Allah ya fifita ni a kanka, wannan abin da Allah ya fifita ni da shi a kanka, in dai a nan duniya ne, ba garanti ba ne ke nuna cewa na fi ka a wajen Allah. Dama abubuwan fifikon su ne abin da ya shafi dukiya, abin da ya shafi mulki, abin da ya shafi ƙila a ce dangi, ƙila a ce matsayi, ƙila a ce ilimi da makamantansa ko? To irin wa'annan duka abu ne a nan duniya. In dai kuma muddin a nan duniya ne, to ba shi ne lasisin da ke nuna cewa a wajen Allah na fi ka ba. Mun fahimta? Saboda haka bai kamata in yi alfahari a kanka ba. Don ni Allah ya hore min, kai Allah ba hore maka ba, zan yi alfahari a kanka ba. Don Allah ya bani mulki bai baka ba, ba zan yi alfahari a kanka ba. Don Allah ya bani ilimi bai baka ba, ba zan yi alfahari a kanka ba. Don ni ɗan dangi ne, muna da family mai girma, ba zan yi alfahari a kanka ba. Saboda ni ɗan ƙasa ne, kai ɗan baƙo ne, ba zan yi alfahari a kanka ba. Saboda me? Dukkan wa'annan tarukucen duniya ne. Mun fahimta? Tarukucen duniya kuma kowa zai mutu ya bar shi a nan duniya, ba za a tattara shi a je da shi kiyama da shi ba. Mun fahimta? Menene ke nuna bambanci fifiko? Allah ce, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ku sani wanda ya fi ku daraja da girma a wajen Allah, wanda ya fi ku tsoron Allah. Balarabe bai fi baƙin fata ba sai da tsoron Allah. In an samu mai tsoron Allah ciki, yanzu Abu Jahal Balarabe ne, ɗan dangi ne, Baƙureshe ne. Bilal bai fi shi ba? Bilal ya fi shi, saboda Abu Jahal zai tafi wuta, Bilal ya tafi aljanna. Bilal kuma mai baƙin mutum ne, ɗan Afirka. Mun fahimta? Gashi kuma Allah ya ɗaukaka shi, har manzo Allah yake ce, "Da me ka gabace ni? Na ji takun ƙafanka a cikin aljanna, ya Bilal." Mun fahimci wannan? To kaga sai kenan daraja a wajen Allah tsoron Allah ne. Tsoron Allah kuma duk duniya babu wanda ya isa ya auna shi. Wa huwa a'lamu biman ittaqa. Shi Allah shine yafi sanin wa yake jin tsoronsa. Don me? Tsoron Allah abu ne wanda yake da alaƙa da zuciya. At-taqwa, Annabi ya ce, hahuna, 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 anan yake, anan yake, anan yake. Sannan abun da ke cikin zuciya kuma gaibu ne. Allah ne kawai alimun bi zati sudur. Mun fahimci wannan? Saboda haka ayyukanka shine za a hukunta kana da tsoron Allah ko baka da shi a nan duniya. Za a yi hukunci da zahirinka ne. Idan kana kula da sallah, kana faɗin gaskiya, kana kiyaye amana, kana kaza, kana kaza, sai a ce to wayannan siffofin masu tsoron Allah ne, ana sa rai kana da tsoron Allah. Shi ma fa mutum bai isa ya yanke kankat ya ce kana da tsoron Allah saboda kai kana sallah kana kaza. A'a, sai dai ana sa rai don ɗabi'unka ya nuna ɗabi'u na masu tsoron Allah. Mun fahimci bayani? Amma wanda zai tabbatar da wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka daraja a wajen Allah shine tsoron Allah. Akwai yiwuwar kuma mutum gashi nan da girmansa da komai da waye, kayansa mai kyau, komai nashi mai kyau, sai a samu wani kuma cikin ƙura ko tace kai baya yi, amma a wajen Allah kuma ya fi shi awo. Ya fi shi awo a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimta? Allah ya ce, "Inna Allaha alimun khabir." Lallai Allah masani ne, khabirun kuma mai ba da labarin abin da kuke aikatawa. Na'am.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
Akwai Larabawa na ƙauye da suka zo suka musulunta, shikenan sai suke goranta wa manzo sallallahu kamar cewa kamar taimako suka yi wa manzo Allah da suka musulunta, suke wa manzo Allah gorin cewa sun musulunta. Shi yasa da suka zo suke cewa amanna, qalatul arabu amanna, da suka zo suka ce wa manzo Allah ai mun yi imani, eh mun yi imani. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu, lam tu'minu, ba ku yi imani ba tukuna, walakin sai dai ƙulu, ku ce aslamna, mun musulunta, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, har yanzu imani bai gama shiga cikin zukatan ku. Akwai bambanci tsakanin musulunci da imani, mun fahimta? Musulunci kan da zaran ka faɗi kalmar shahada kai musulmi ne, amma ka buga ƙirji ka ce kai mumini ne, to wannan kuma sai a hankali, don imani shiga yake a kaɗan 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 ya yaɗu, yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Za ka iya haɗa imanin ka ya kai 90%, kuma ka je ka aikata wani abu ya dropping 40. Ya imani ka yana ƙaruwa yana raguwa. Saboda haka baka da ikon ka ce kai ka yi imani, ka bari Allah ya ci kira ka ka yi imani. Amma ka ce ka yi imani da sunan ka musulunta, don al'iman wal islam kalmomi ne guda biyu wanda suke maye gurbin juna. In an kira musulmi ana nufin da mumini, in an ce mumini ana nufin musulmi. Amma duk inda aka zawo aka ce musulmi kuma mumini, to wannan musulmi yana zaman kansa, mumini yana kan zaman kansa, kamar yadda ya zo cikin wannan aya ɗin. Kar ku ce kun yi imani, ku ce kun musulunta. A sai kenan musulunci shine kalman shahada, tsayuwa da kuma rukunin musulunci guda biyar ɗin. Imani kuma shine ƙarin martaba ne bayan musulunci ɗin, wanda yake ƙarfafa alaƙar zuciyarka da Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka sai suka zo suke gaya wa Annabi sallallahu, mun yi imani. Allah ya ce ka gaya musu, a'a, sun musulunta dai, amma imani kan bai gama shiga cikin zukatanku ba. Wa in tuti'ullaha, in dai za ku yi wa Allah da'a, wa rasulahu, ku yi wa manzonsa da'a, la yalitkum min a'malikum shay'a, to ba zai tauye muku wani abu na duki na ayyukanku ba. Ma'ana ba zai hana imanin ku din shiga ba, za ku zama mu'mini din, imanin zai haɓaka har ya kai matsayin da za a ce kun yi imani ne. Amma kamin nan kam ku tsaya a matsayin ku na musulmi. Mun fahimci wannan? Saboda haka sai Allah ya gaya mu, ya bambanta musu wannan. Allah ya ce inna Allah ghafurur rahim, lallai Allah mai yawan gafara ne kuma mai jin ƙai. Na'am.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Allah madaukakin sarki sai yake gaya musu cewa in kuna son ku san waye ne muminai, innamal mu'minuna, ku sani kadai su muminai ne, su ne allazina amanu billahi, wanda suka yi imani da Allah, wa rasuli, suka yi imani da manzon Allah. Imani da Allah, mun fahimta? Imani da Allah ɓangarori guda uku duka. Kai imani da rububiyar Allah, shine mai halitta, shine mai ayyukata dukkan ayyuka, da azurtawa da talautarwa da ɗaukakawa da ƙasƙantarwa da kashewa da rayawa. Duka wannan aikin Allah ne, kai imani akan haka. Kai imani da uluhiyar Allah, shi kaɗai ya cancanta a bauta masa kowane irin bauta, kuma ba a ware wani bauta a bar wani bauta ba. Sannan kai imani da sunayen Allah a yadda ya kira kansa da kuma siffofin Allah da ya siffanta kansa, ba tare da ka yi tawilin wayannan sunaye din ba, ba tare da ainihin kore wannan sunayen ba, ba tare da kuma misalta wannan sunayen ko siffofin ba. Wannan shi ne imani da Allah. Wa rasuli, kai imani da manzon Allah. Imani da manzon Allah kuma ka gaskata shi a matsayinsa shi manzon Allah ne, ka gaskata abin da ya zo da shi. Mun fahimta? Ka ƙaunace shi ƙauna mara iyaka, sannan kuma ya zama ba za ka ɗauki addini a hannun kowa ba sai ta hanyarsa, kuma ba za ka yi addini ba sai ta yadda ya tsara. Wannan shine imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya ce sun malam yartabu, Akan haka, bayan imani da Allah da manzon Allah, babu shakka, ba kai shakka ba, ba su yi shakka ba, wajahadu bi amwalihim, sannan bayan wannan kuma su fita su yi jihadi da dukiyansu, wa anfusihim, da kuma kawunansu. Duk wanda ya imani da Allah, in manzon Allah ya kira shi zuwa ga jihadi, zai fita da dukiyansa da kansa ya je fi sabilillahi saboda Allah. Allah ya ce ula'ika, wa'anda aka siffanta maka irin wannan siffan, humus sadiquna, su ne masu gaskiya akan imaninsu. Ba wanda ya zo tsakiyar rana kawai ya ce ya karɓi musulunci sai fara cewa mun yi imani, mun yi imani, mun zama mu'minai. A'a, Allah ya ce da sauran aiki tukuna. Yawwa, saboda haka dole ne sai ka motsa imani ya sake shiga. Amma ka musulunta kawai baka yi aiki ba, ka yi tunanin imani zai ratsa zuciya, da wuya. Imani yana ƙaruwa ne da ƙarin aiki, kamar yadda malamai suka yi bayani, kuma yana raguwa ta hanyar raguwan aiki na.
قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Allah ya ce ƙul, ka ce musu, a tu'allimuna Allah bidinikum, yanzu ku za ku gaya ku nuna wa Allah, ku sanar da Allah addini ku? Yanzu abinda imanin ku da waye Allah za ku gaya, Allah ne zai gaya muku ko za ku gaya wa Allah? Kaga su suka zo ce amanna, ko mun yi imani. Allah ya ce ni ku za ku zo ku nuna min addini ku, ni da na halicce ku, na san me ke cikin zuciyarku? Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil Allah da ya san abin da ke cikin sama, ya san abin da ke cikin ƙasa. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah mai masani ne ga dukkan komai, ba abin da ya rage an Allah bai sani ba. Shine za ku zo ku ce kuna gaya sanar masa da addini ku? Ba ku bukatan ku sanar wa Allah addini. Mun fahimta? To irin wannan da duk wani abu na addini ba ka bukatan wai yanzu kai kana ƙoƙarin ka nuna wa Allah ne. A kai, Allah ya sani kana yi. Eh, ba sai ka fito ka nuna wa ka ce sai ka yi abu nan, ka yi addini kawai. Eh, ka yi addini. Shi yasa da yawa daga cikin magabata cikin sahabbai suke ganin ka shagaltuwai kana ƙoƙarin ka gaya wa Allah adadin ayin ibada da kai masa, kana ɓata lokacinka ne. Allah ya sani. Eh, ka irga laifukanka ne saboda ka gera, amma aiki na ibada ka yi ta yi, zikiri ka yi ta yi, salatin annabi ka yi ta yi, tasbihi ka yi ta yi. Eh, baka buƙatar sai ka ga Allah ka yi 100, ka yi 70, ka yi kaza. Allah shi ya san abun da ka yi, kun ba abun da za a zalunce ka an tara dama. Eh, amma ƙarya nawa ka yi a rana shine ya kamata ka gane don gobe ka rage. Eh, cin amana nawa ka yi don ka rage. Mun fahimta? Sata nawa ka yi ko wani abu makamancin wannan shine ya kamata ka sani don ka rage. Amma ba maganar ibada ba, ibada kan kai ta yi saboda mai kar ka koma ka ce kana ƙoƙarin ka sanarwa Allah addininka. Allah ya riƙa ya sani, ya san abin da ke cikin sama, ya san abin da ke cikin ƙasa, dukkan komai ma Allah subhanahu wataala ya sani. Mun fahimta? Allah ya ce yamunnuna alayka an aslamu, ya rasulullah, wai suna goranta maka don sun musulunta. Eh, saboda sun zo tawaga sun musulunta sai zama kamar abin gori ne, kamar a cewa annabi ka ji daɗi ma da muka musulunta. Allah ya ce kul, ka gaya musu, la tamunnu alayya islamakum, kar ku zo kuna gorin cewa ku goranta min musuluntar ku. Ai balillahu yamunnu alaikum, ai Allah ne ya kamata ya goranta muku. Me yasa? An hadakum lil iman, ba shi ya shirya da ku zuwa ga imani ba? Da Allah bai shirya da ku za ku musulunta ba? Ba sai kenan Allah da ya shirya da ku, ai Allah ne ya kamata ya goranta muku, amma ba don ku da kuka samu shiriya ba ku zo za ku goranta ni. Menene musuluncin ku zai kare ni da shi? Babu. In kun yi musulunta me zai rage ni da shi? Babu.
A sai kenan musuluncin ku ku ne zai amfana. Saboda haka ba abin da za a goranta wa manzon Allah saboda wai an musulunta. Allah ya ce in kuntum sadiqin, inda kuna da gaskiya. Inna Allah ya'lamu ghaibas samawati wal ard. Lalle Allah yana sani, ya masani abin da ke ɓoye cikin sama da ƙasa. Ya san gaibin sama, ya san gaibin ƙasa. Abin da ke ɓoye a cikin sama Allah ya sani, abin da ke ɓoye a cikin ƙasa Allah subhanahu ta'ala ya sani.